والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وزدنا علما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yan uwa musulmi, barkanmu da kasancewa a yau 2 ga watan Ramadana, shekara ta 1447 Hijiriya, wanda ya dace da 19 ga watan 2, shekara ta 2026 miladiya. Muna cikin tafsirinmu na Alkur'ani mai girma da muke gabatarwa a wannan majalisi mai albarka na Masjidul Ansar a garin Kumo, Akko Local Government, jihar Gombe, Nigeria. Yau insha Allah shine darasinmu na biyu a cikin wannan sura mai albarka, Suratu Luqman, a cikin wannan shekara. Idan yan uwa za su iya tunawa, jiya mun tattauna ne akan kisar Luqman alaihi salatu wassalam, wanda muka yi bayani akan wasiyoyi da ya yi wa ainihin wato ɗansa, da kuma irin saɓanin malamai da suka yi akan Luqman annabi ne ko ba annabi ba. Muka rinjayar da maganganun malamai, ciki akwai maganganun al'imam Ibn Kasir, Allah ya masa rahama, ta yadda ya rinjayar da cewa Luqman ba annabi ba ne, bawa ne daga cikin bayin Allah waɗanda Allah ya girmama su. A yau za mu ɗora kan inda Allah ramma zai ci gaba da karanta mana wato wasiyar da ya yi wa ɗansa da ya ce, ya bunayya, ya kai ɗana, innaha in taku misqala habbatin min khardali. Bismillah al-rahman.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا بني إنها إن تك مثقال حبة من خردل فتكن في صخرة أو في السماوات أو في الأرض يأت بها الله، إن الله لطيف خبير.
Luqman alayhi salam ya ci gaba da bayani dangane da wato wasiyoyin da yake yi wa ɗansa. A kan na farko ya mai wasiya akan ya guji shirka da Allah, duk abin da zai yi ya guji shirka. Kuma a jiya muka yi bayani dangane da haɗarin shirka a rayuwar ɗan adam, a rayuwar musulmi, da kuma amfanin tauhidi da riko da shi tauhidi ɗin. Luqman ya ce wa ɗansa, ya bunayya, ya kai ɗana, innaha in taku mithqala habbatin min khardalin fatakun fi sakhratin aw fi samawati aw fil ardi ya'ti biha Allah. Innaha, wannan lamirin yana komawa ne zuwa ga alfi'ilati allati yaf'aluha min khairin aw sharrin. Duk abin da zaka aikata na alkhairi ko abin da zaka aikata na sharri, idan ya kasance wannan aiki komin karancinsa, a ce zai kasance kaman ɗan ƙaramin abu ne, kamar ƙwayar komayya, shine min khardalin, misqala habbatin min khardalin fatakun fi sakhratin, ya kasance akan wani falalan dutse ko a sama, aw fi samawati, ko a cikin sammai, aw fil ardi, ko a cikin ƙasai, ya'ti biha Allah, to ku Allah sai ya zo da ita ran tashin alƙiyama. Abinda abin yake nufi shine yana gaya wa ɗansa, duk aikin da ka aikata, ko na alheri ko na sharri, komin ƙarancinsa, Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya nuna maka shi ranar tashi alƙiyama. Wannan kalmar in taku ɗin, kalmar taku daga takun ne, Taku daga takun ne, in an ce takun ka daga kana ne, wannan fi'ili ne majzumin bi sukunin nunil mahzufati. Kaga sai yasa aka ce taku, ba a ce in takun ba. Fi'ilun majzumun bi sukuni a nun al mahzufa, akwai wata nu'ara wanda aka shafe ta, kuma shine fi'ilul shart. Jawabin shine ya'ti biha Allah, Allah sai ya zo da shi. Kalmar misqal a larabci wato ana nufin duk abin da mafi ƙarancin abin da za a auna shi shine misqal. Mafi ƙarancin abin da ake iya dora shi a sikeli a auna shi shine misqal, shine aqall ma yuzanu bihi shay'u. Al khardal, kalmar khardal shi kuma mafi kaiwa ƙarshe wajen ƙarancin abu kenan. Shi yasa suke cewa ghayatun fi sighari wa dikkati, mafi kaiwa matuƙa wajen ƙarancin abin, da kuma abu ne da wato komun ƙarancinsa komun kaɗai ta kansa, wallahi ba abin da zai ɓuya wa Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya kawo shi. Abin da Luqman yake nufi, ya bunayya inna ma taf'aluhu min hasanatin aw sayyi'a, da abin da kake aikatawa na kyakkyawan aiki ko abin da kake aikatawa na mummunan aiki, to sai Allah ya zo da wannan aiki din duk ƙarancinsa a ranar tashi alƙiyama, babu abin da zai ɓuya. Inda wannan abin ƙarancinsa ya kai ƙwayar komayya, to wallahi ba zai ɓuya ba, sai Allah ya zo da shi ranar tashi alƙiyama. Sannan kuma wannan abin an ɓoye shi ne a cikin dutse, daga cikin duwatsu wanda aka jefar da su a cikin ƙasa, ko ku wannan aiki yana cikin sammai ne, ko kuma yana cikin ƙasai ne, duka ya alamuhullah, Allah ya san wannan aiki, wa yuhdirhu, kuma zai zo shi, wa yujaza alaihi, kuma sai Allah ya yi sakayya akan wannan aiki. Lalle Allah wato latifun khabir, wato mai ba da labari ne kuma masani ne ga duk abin da yake ɓoyayye, sai ya karanta wa kowa abin da zai aikata. Wannan aya dai tana nuna mana a ji tsoron Allah a cikin duk abin da za a yi. Duk abin da ɗan adam zai aikata, wallahi ya ji tsoron Allah. Wanda zai ɓuya ya shiga ɗaki ya aikata saƙo, ya sani Allah yana kallonsa. Wanda zai ɓoye ya je ya yi wani zalunci, ya sani Allah yana kallonsa. Haka kuma duk wanda zai wani aiki na alkhairi, kada ya rena wannan aikin ya ɗauka cewa Allah bai zai san yana yi ba. A'a, Allah yana sane da duk abin da kake. La yakhfa alaihi shay'un fi hadha al-kauni, babu abin da yake buya ga Allah a cikin wannan duniya gabaki ɗaya. Mahma daqqa wa qalla wa khafiya fi amaqil ardi aw as-sama, duk ƙarancin wannan abun, duk buyan da yayi a cikin zurfin ƙasa ko kuma a cikin sammai, ba abin da zai buya. Allah ya yi bayani a wata aya da take magana akan makamancin wannan ma'ana: wa nada'u al-mawazin al-qista li yawm al-qiyamah fala tuzlamu nafsun shay'a wa in kana mithqala habatin min khardalin ataina biha wa kafa bina hasibin. Allah ya ce za mu kafa sikelai da mizanai na adalci a ranar tashi alkiyama, babu wata rai da za a zalunce ta. Idan mutum ya aikata wani abu ku daidai da ƙwayar komayya ne saboda ƙarancinsa ko ƙwayar zarra, Allah ya ce ataina biha wa kafa bina hasibin. Sannan ya ci gaba da umartan ɗansa da ya kula da sallah, ya kula da umarni da kyakkyawa, ya kula da hani akan mummuna, ya kuma zama mai haƙuri akan duk abin da za a cutar da shi. Wannan duk abu ne mai kyau da Luqman ya yi umarni wa ɗansa a matsayin wasiyya. Sannan kuma mu ma Ƙur'ani ya yi umarce mu da mu rinka aikata wannan. Me Allah ya ce alarma? Na'am.
يا بني أقم الصلاة وأمر بالمعروف وانه عن المنكر واصبر على ما أصابك إن ذلك من عزم الأمور.
Haka. Luqman ya ci gaba da cewa ya bunayya, ya kai ɗana, aqimis sala, ana nufin wazib ala ada'iha, ka lazimci bayar da sallah fi awqatiha bi khushu'in wa ikhlasin lillahi rabbil alamin. Kana mai khushu'i, kana mai ikhlasi, Kuma kana yin sallan nan saboda Allah. Wa'mur bil ma'ruf, kai umarni da kyakkyawan abu, shine bi kulli ma hadda shar'u ala qawlihi aw fi'lihi, duk abin da shari'a ta ainihin wato kwadaitar akan a faɗe shi ko a aikata shi. Wanha anil munkari, kai hani akan mummuna, ai an kulli ma naha shar'u anhu an qawlihi aw fi'lihi, ai ana nufin duk abin da shari'a ta yi hani akan wato kar a faɗe shi ko kada a aikata shi. Wasbir ala ma asabak, kai haƙuri akan abin da ya same ka min al'adha, na cutarwa daga wani, na zalunci daga wani. Fa innal hayata mali'atun bishada'idi wal mihani, lalle ita rayuwa a cike take da abubuwa na kunci da tsanani da jarrabawa. Sannan kuma rayuwa tana ɗauke da raha da hutu wani lokacin. Inna ma hiya wato sau da yawa ana samun hutu a rayuwa a duniya kaɗan ne, amma a lahira ita ce dawwammamiyar hutu. Da haka a gidan duniya ka sani za ka gamu da cutarwa, za ka gamu da ɓacin rai. Inna zalika min azmil umur, lalle wancan yana daga cikin al'amura masu muhimmanci jikin abin da ya gaya masa. Abin da ake nufi, zalika ya'udu ila ta'ati al-mazkurati qablahu, irin al'ayyuka na ibada da ya umarce shi kafin wannan lokaci. Wato idan an ce azmul umur a larabci, wato ana nufin a'alil umur, ana nufin makarimil umur, al'amura maɗaukaka, al'amura manya. Da Hausa muna cewa al'amura masu muhimmanci, ko kuma a ce duk abin da Allah ya wajabta shi, inna zalika min azmil umur, yana daga cikin abubuwan da suke azmil umur ma aujabahu Allah Tabaraka wa ta'ala alal insani, abin da Allah ya wajabta akan ɗan adam gaba ɗaya. Ko ka ce inna zalika mimma azamahu Allah min al-umuri, yana daga cikin abubuwan da Allah ya yanke hukunci ya wajabta su na al'amura, wato ijab wa ilzam, wajabtawa. Shi yasa hadisi ya zo, annabi yana cewa inna Allah yuhibbu an yu'khadha bi rukhasihi kama yuhibbu an yu'khadha bi azaimi. Allah yana so a ɗauki rahusa da ya bayar, duk wata rahusa da Ubangiji ya bayar, to Allah yana so a yi aiki da ita, kamar yadda kuma Allah yana so a yi aiki da abubuwan da ya wajabta. Shi yasa ake cewa a larabci azamatul muluk. Duk ina fassara mana inna zalika min azmil umur, azamatul muluk ko azamatil muluk, abinda ake nufi wato abin da wato masu mulki suke ba da umarni wa na ƙasa da su na dole su aikata. Azamtu alaika illa fa'alta kaza, na wajabta maka lalle sai ka aikata kaza. Kenan azmil umur, abin da yake na wajibi. Idan mutum ya umarci dan uwansa da ya aikata wani abu, zai iya cewa azamtu alaika. Da haka a taƙaice ne ya koyan uwana, wannan aya tana nufi ne akan, ko tana bayani ne akan manya-manyan ibadu da ya kamata mu kula da su, kuma al'amura ne da an yi mana umarni a kansu kafin mu ma mu zo sauran al'ummomi. Gashi ana ba mu labari, Luqman ya ba da umarni ga ɗansa ya kula da sallah, don sallah tana da girman sha'ani. Sannan kuma ita sallah ashe wani abu ne, wata aba ce wacce take mai girman gaske. Kuma ya hana shi akan abubuwa da yawa waɗanda suke na laifi ne, za mu zo mu bayani. Ɗan uwana, sallah, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya yi bayani a cikin shari'arsa shi ma dangane da sallah. Saboda muhimmancin sallah, annabi ya ce awwalu ma yuhasabu bil abdu yawmul qiyamati as-salah. Abu na farko da za a fara yi wa bawa hisabi ranar tashi alkiyama ita ce sallah. Ba za a fara tambayanka akan komai ba idan ka mutu sai sallah. Da haka duk abin da za ka yi wasa da shi a duniya, kar ka yadda ka yi wasa da sallah, kar ka yi wasa da tauhidi. Don shi tauhidi shine shimfiɗar da sai ka same shi sallar ka za ta karɓu. Da haka abu na farko da za a tambayi bawa a kiyama shine sallah. Shin ka yi sallah daidai? Eh, to sai Allah ya ce a shigar da kai gidan aljanna. Daidai da sauran ayyukan kama ko tambaya ba za a yi ba. Amma wallahi duk wanda aka samu sallarsa akwai matsala, wallahi ba zai shiga aljanna ba. Shi yasa malamai suke ce a yawaita yin nafila. Idan mutum aka auna farillarsa aka samu ta yi rauni, bata cika ba, Allah zai ce wa mala'iku ku duba, yana da nafilfili da yake yi? Eh, yana da shi. Ta ku ɗauko cikin sallar nafilan da yake ku cika mai farilla.
Dan kada a kama shi cikin masu tauye farilla ranar tashi alƙiyama. Sallah kuma ana so a yi ta akan lokaci, kuma a yi ta irin yadda annabi ya yi. Inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Sallah Allah ya wajabta ta, tana da lokaci ayyananne a ƙayyadajje. Ba wai mutum musulmi zai yi sallah lokacin da ya ga dama ba. Masu haɗa sallah, masu cakuɗa sallah, waɗanda suke yin sallah a haɗe a cakuɗe, su ƙi su yi azahar akan lokaci, su ƙi su yi la'asar akan lokaci, su ɗebo su su haɗa su da magariba da isha'i, kuna ɓata kanku lokaci ne. Da waɗanda suke yin sallah a gaggauce, su kawai burinsu su yi sauri, su yi maza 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 su gama. Idan kai sauri ka gama sallah, ina za ka je? Wallahi duk limamin da kuka ga a cikin sallarsa ya sifanta da gaggawa a sallarsa, to ku guje shi, ku yi masa nasiha, ku gaya masa, "Malam, ba gaggawa muke ba a wannan duniyar. Kai mana sallah mai kyau wanda Allah zai karɓa ya yaba. Kar ka mana sallar da za a tukuikuyo ta a jefi fuskarka, a jefi fuskar mu." Duk wanda ya sallah a gaggauce ba ta yi kyau ba, mala'iku suna tukuikuye wannan sallah su wulla masa ita, sallar ta ce da shi, "Dayya'aka Allahu kama dayya'tani." Bawa, Allah ya tozartar da kai kamar yadda ka tozartar da ni. Haka duk wanda ya yi sallah a karɓe, Allah ya karɓe ta, to kawai abin da zai gani haske ne a cikin kabarinsa kafin ma ya kai zuwa ga hisabi yawmul qiyamati. Luqman ya umarci ɗansa da ya kula da ainihin wato sallah, sannan kuma ya koya masa ya umarni da kyakkyawa. Duk lokacin da kaga abu mai kyau, ka yi umarni a yi shi. Idan kaga abu mummuna, to ka hana a yi shi, ka yaƙi wannan abun, ba wai kai ka aikata mummunan ba. Duk wanda ya san wani abu na saɓan Allah ne, to ya hana a yi saɓan, ba wai shi ya je ya ma aikata saɓan ba. A'a, wanha anil munkari, duk wani abun ƙi da shari'a ba ta so, munkari ne, to kada ka aikata wannan abu. Sannan ya umarce shi ya yi haƙuri da abin da duk zai same shi. Wannan yana nuna mana rayuwa sai da haƙuri. Masu haƙuri Allah yana musu sakayya, inna ma yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Kadai masu haƙuri Allah yana musu sakayya ba tare da lissafi ba. Ka yi haƙuri da abokananka, ka yi haƙuri da maƙotanka, ka yi haƙuri da iyayenka, ka yi haƙuri da 'ya'yanka, ka yi haƙuri da danginka, ka yi haƙuri da dukkan 'yan uwanka da abokanan zamanka. Ka yi haƙuri da rayuwa, ka yi haƙuri da shari'ar da aka ɗora maka, ka yi haƙuri da yunwa, ka yi haƙuri da talauci, ka yi haƙuri, wadata ma tana kawo damuwa. Ka yi haƙuri, ka yi haƙuri da masu mulkinka da suke mulkarka, ka kai zuciya nesa, ka nemi agaji da taimako a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Ka sani cewa rayuwa ba ta yiwa sai an cutar da kai, kuma duk wanda aka cutar da shi akwai biya ranar tashi alƙiyama. To sannan sai ya daɗa umartansa, ya hane shi da kuma girman kai. Allah ma me ya ce ma?
ولا تصعر خدك للناس ولا تمش في الأرض مرحا إن الله لا يحب كل مختال فخور.
Luqman ya ci gaba da cewa ɗan shi, wala tusair khaddaka linnasi, ka daina juyar da kundukukinka ko kuncinka wa mutane yayin da suka yi ma magana, ka kawar da kai, kai banza da su. Shine wala tusair khaddaka linnas. Wala tamshi fil ardi maraha, kada ka rinka tafiya a bayan ƙasa tafiyar masu jiji da kai da girman kai da nuna isa. Shine wato maraha. Inna Allaha la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. Lalle Allah baya son dukkan wani mai takama, shine mukhtal, mai takama a cikin tafiyarsa, sannan kuma fakhur, mai yawan alfahari, Allah baya son sa. Kun ga nan gurin wannan bawan Allah yana umartan ɗansa da abubuwa masu kyau waɗanda sukan sa barinsu sukan ƙara mutum matsayi da ɗaukaka a wajen abokanan zaman shi. Ya yi amfani da kalmar sa'ara yusa'iru.
Wala tusa'ir khaddaka. Kalmar sa'ara a Larabci, wato asalinta wani ciwo ne da yake samun raƙumi, sai ya sa raƙumin wuyansa ya kauce. Idan ciwon ya kama raƙumi, sai wuyan sai ya kauce. Shi yasa ake cewa sa'aral ba'iru. Sa'aral ba'iru ana nufin lawa unuqahu, raƙumi ya juyar da ko ya karkatar da wato a wuyansa, ya zama wuya ne mi'waj, karkataccen wuya. Abinda ake nufi, ka daina girman kai, ka daina kau da kai, kana watsa kashin mutane, kana nuna mutane ba su isa ba. Ka daina ihtiqarun nas, kai din ka daina wulaƙanta mutane. Wani mawaƙi yake cewa: wa kunna idal jabbaru sa'ara khaddahu mashaina ilaihi bisuyufi nu'atibu. Wa kunna idal jabbaru sa'ara khaddahu, ko ina mun kasance idan wani mai jiji da kai da girman kai ya juyar da kuncinsa, shine sa'ara khaddahu. Qur'ani kuma ya ce wala tusa'ir khaddaka linnas. Wa kunna idal jabbaru sa'ada khaddahu. Idan wani mai ji da isa da girman kai ya juya fuskarsa saboda nuna isa, mashaina ilaihi bisuyufi nu'atibu, sai mu ɗauki takuba mu tunkare shi, muna ainihin wato zarginsa akan wannan mummunan aiki da aka yi. Duk wanda yake juyar da kai yana banza da mutane, sa'ara khaddahu. Wanda ake mai magana baya kula mutane, sa'ara khaddahu. Wanda za ka yi ta yi masa bai ma san kana yi ba, sa'ara khaddahu. Allah ce wala tusa'ir khaddaka linnas. Juya fuska haka kawai, ba wani ba ne kalla kai banza da shi. To wannan shine, ko ana mai magana yayi banza da mutane, da kana cewa wani ana masa magana yana banza da mutane, sa'ara khaddahu. To Allah ya hana irin wannan ɗabi'a din, at-ta'ali ala nas, kamar yadda yake wato masu girman kai suke nuna girman kai wa mutane, a waɗanda suke ruɗaɗɗu, wanda duniya kuma ta ruɗe su, gani suke duniya wata aba ce. Ka zamanto hani'an ko hayyinan layyinan mutawadi'a, mai sauƙi, mai taushi, mai tawadu'u, mai kankan da kai, kama huwa sha'anul uqala, kamar yadda duk masu hankali a duniya haka suke. Allah ya ce da shi, Luqman ya ce da ɗansa, wala tamshi fil ardi maraha. Irin ɗabi'a nan da mutane suke, suna tafiya suna nuna girman kai. Mutum yana tafiya shi kaɗai yana kumbura kamar zai fashe. Wannan haramun ne, haram ne. Allah ya ce innaka lan takhriqa al-arda wa lan tablugha al-jibala tula. Ba za ka iya fasa ƙasa ba. Duk inda kake ji da nuna isa wajen tafiya a bayan ƙasa, kana nuna faɗin rai, ai ba za ka iya huda ƙasa ba, kuma baka kai ƙasa tsawo ba. Wannan kalmar marahan ɗin yana nuna mana wato a girman kai da nuna isa, amma a cikin tafiya. Kalmar marahan ɗin ta zo masdar ne, waqa mawqi'ul hal ala sabilil mubalagha kenan, shine maraha, ko kuma maf'ulun ne mutlaqun li fi'lin mahdhuf. Wani maf'uli ne mutlaqi amma fi'ilinsa an goge shi. Ana nufin wato tamrahu marahan, ka daina nuna ainihin nuna isa da girman kai a cikin tafiyarka. Wannan jumla din fi mawdi'il hal ne a nahwu, ko kuma maf'ulun li ajalihi, ay min ajalil marahi kenan. Inna Allaha la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. Mun yi bayani, wannan ta'alilun ne lin nahyi, hani ne dangane da illa ne da ake bayani dalilin hana shin da aka yi, saboda Allah baya son al-mukhtal al-mutakabbiru alladhi yakhtalu fi mishyatihi, mai girman kai da yake nuna ainihin wato nuna isa da faɗin rai a cikin tafiyarsa. Shi yasa suke cewa fulanun yamshi al-khuyala'a a Larabci, wani yana tafiya yana nuna isa, yana nuna shi wani ne, ko kuma yamshi mishyatal maghrur, wato al-mu'jib bi nafsihi, yana tafiya irin tafiyar wanda yake rudadde, wanda yake jin ya ruɗu da kansa kuma yana ruɗuwa da kanshi. Alfahari shine attabahi ala nasi, nuna wa mutane na fi su, nuna wa mutane ba su isa ba, nuna wa mutane wallahi ku ba komai ba ne. Wannan haramun ne a duniya mutum ya aikata wannan, kuma Allah baya son wannan aikin. To sai ya ci gaba da umartan ɗansa Da wani abun kuma daga baya bayan wannan. Allah rama, me ya ce kuma?
واقصد في مشيك واغضض من صوتك إن أنكر الأصوات لصوت الحمير.
Yace ka takaita idan ka zo tafiya, ka rinka tafiya tsaka-tsaki. Waqsid fi mashika, ay kun mu'tadilan fi mishyatik ko fi mashyik, ka zamanto dan tsaka-tsaki, dan daidai wa daida lokacin da kake tafiya, ta yadda baka yin saibi a tafiya na nuna yanga, sannan kuma baka gaggawa ta yadda idan an ganka za a ce, "Wane, ina zaka je ne?" Duk wanda aka ga yana tafiya a cikin saibi sai a ce, "Wane, lafiyarka kuwa?" To irin wannan tafiyar an hana ta ga musulmi. Yan uwa, na fata ana ganewa. Kaga mutum yana tafiya a hankali, a hankali, a hankali, shi ba ciwo ya kama shi ba, ba rashin lafiya ba, tsabar ra'ayin riƙau kawai da nuna isa. To wannan ba a so, haramun ne irin wannan tafiya. Sannan kuma duk wanda aka ga yana tafiya kamar an koro shi, pau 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 pau, wani ina zaka je ne? To shi ma wannan tafiyar shari'a ba ta santa. Shi yasa aka ce waqsid fi mashika, kayi tsaka-tsaki a cikin tafiyarka, kar ka yi saibi can, kar kuma ka rinka me, ka rinka gudu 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 haka a cikin tafiya. Sai dai in gudu kake yi, wannan kuma abu ne daban. Yanzu idan gudu kake yi, kowa ya san gudu kake, amma kana tafiya kamar an koro ka, kamar abu za ce, "Wani, lafiya kuwa?" To irin wannan ba abu ne mai kyau, shi yasa ya hana shi. Waghdud min sautik, sannan ka sauƙaƙa sautinka. Ughdud, ukhfud, khafdu sauti ake nufi, ka yi ƙasa-ƙasa da sautinka, kar ka ɗaga shi, saboda babu abun buƙata idan mutum wai yana magana da mutane shi kadai ya rinka ɗaga sauti, in dai ba magana zai yi ta ɗaga sauti don jama'a su ji shi ba. Duk wanda yake ɗaga sauti ha ha yana magana, wannan magana ce ta marasa hankali. Shi yasa ya ce inna ankara al-aswati la sautul hamir. Shi yin magana da sauke sauti, yin magana da ƙaramin sauti, wani abu ne wanda yake yana nuna ladabi, yana nuna asiqatu bin nafsi, amintuwa da kai, sannan yana nuna mai yin maganar gaskiya mutum ne mai nutsuwa, mai hankali. Dan mutanen jahiliya su kan a ɗabi'arsu suna alfahari da ɗaga sauti da ihu a cikin majalisi, ihu a FC, ihu a wajen zama, ihu mutum ya ta magana a kasuwa yana ɗaga sauti yana bala'i. Wannan ɗabi'ar wawaye ne, ɗabi'ar mahaukata, ɗabi'ar mutanen da ba san me suke yi ba. Kuma wannan aibu ne ga mutum musulmi ya rinka aikata haka. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ya yabi masu sauƙaƙa sautin su, suna yin ƙasa-ƙasa. Allah yake cewa innal ladina yaghudduna aswatahum inda rasulillah ulaika alladhina imtahana Allahu qulubahum littaqwa lahum maghfiratun wa ajrun azim. Innal ladina yunadunaka min wara'il hujurati aktharuhum la ya'qilun walau annahum sabaru hatta takhruja ilayhim lakana khayran lahum. Haga a nan gurin Allah Tabaraka wa ta'ala ya yabi waɗanda suke sauƙaƙa sautin su a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah ya nuna su masu takawa ne, kuma Allah ya nuna yana musu gafara, kuma suna da ainihin wato lada mai girman gaske. Allah ya ce mafi munin sauti, mafi ƙin sauti, la sautul hamir, wala sautin jaki ne. Wannan ne ta'alilun ne lil amri bi khafdi sauti. Dalilin da yasa ake so a sauƙaƙa sauti kenan idan ana magana, kada mutum ya rinka ɗaga murya irin na jaki. Akwai wanda ya taɓa jin kukan jaki? Da Allah yana da daɗi? In kana so ka ji mugun kuka, ka ji kukan jaki. Zai yi ihu yayi da ƙarfi, shine sautul hamir. Daga ƙarshe kuma ya ƙare da fito, ka ji ya wani tsit saboda shakiyanci, shakiyanci irin na jaki, sautin jaki kenan. Allah kiyaye mu. Kaga a nan wani ya ce tab, ashe jaki ma ya samu daraja, an kira shi a cikin Alƙur'ani. Na ce ai ba daraja ba ne, ai aibata shi aka yi. Ina fata ana fahimta. Da haka duk wanda ya ji da wata ran zaka ɗauko sautin jaki, kai ka taɓa jin wani ya sa ringtone ɗinsa na waya da sautin jaki? Saboda inna ankaral aswati la sautul hamir.
Ina fata ana fahimta. Ai akbahul aswati wa absha'iha lahum, wato lahu sautul hamir. Mafi munin sauti shine sautin jaki. Wannan jumla din tana kwadaitar da mu ne mu daina daga sauti idan za mu yi zance, mu daina hayaniya. Ko a majalisi ne ake taro da a cikin abokananka, in an zo wucewa kawai muryarka ake ji, wallahi wannan aibu ne a gare ka. Luqman ya yi wasiya wa ɗansa da abubuwa masu muhimmancin gaske masu kuma amfani. Ya umarce shi da ikhlasin ibada ga Allah Tabaraka wa ta'ala, sannan kuma ya koya masa abin da zai dasa masa tsoron Allah a cikin ainihin wato zuciyarsa, sannan ya kwadaitar da shi akan ya tsayar da sallah, ya yi umarni da kyakkyawa, kuma ya umarci ɗansa ya rinka hani akan mummuna. Duk wanda ya ga abun muni ya hana. Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi. Duk wanda ya ga abin ƙi, abin hanawa a cikin ku, ya hana shi da hannunsa, inji Allah, inji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Sannan kuma ya umarce shi ya haƙuri akan cutarwa, sannan kuma ya hane shi akan ainihin wato gururi da girman kai da nuna alfahari. Ayat tana nuna mana wani ɓangare a cikinta, duk wani abin ƙi da kuka sani na ɓarna to a hana shi a gari. Shan giya munkari ne, a hana a gari. Caca munkari ne, a hana aikata shi a gari. Sata, zalunci, kaɗe-kaɗe, waƙe-waƙe, cakuɗa maza da mata, raye-raye, bayyana tsiraici, abubuwa da zai sa Allah ya fushi da al'umma, duk wannan abin ƙi ne, Allah baya so. Shugabanni da kuke mulki, ku sani cewa wallahi tallahi sai Allah ya tambaye ku akan duk abin da al'umma suke aikatawa kuka zuba ido kuka bari na barna. Kamar yadda kuma idan kuka zaburar da mutane suka aikata aikin ƙwarai a matsayinku na jagorori shugabanni, Allah zai ba su lada su da suka aikata, kuma kuma Allah zai ba ku lada. Duk shugaban da ya yi ƙememe, ya zuba ido, ya taimaki ɓarna ko ya bar ɓarna tana gudana, ya sani yana tara wa kansa bala'i ne da masifa yawmul qiyamati, kuma ba zai gama da duniya lafiya ba. Kowa yana gani abubuwa da ake na rashin kyautawa, abubuwa da ake na rashin zalunci. An mai da mutanen banza su ne 'yan gata, an mai da maɓarnata su ne ake jin tsoronsu, ba za a iya taɓa su ba. An ɗaure musu gindi, suna ta'adi a ƙasa, su kashe wanda suka ga dama, su yanka wanda suka ga dama, su sace wanda suka ga dama, su zalunci wanda suka ga dama, kuma su fito su ɗauki hoto su yi bayani. Ku duba irin yadda ake wulaƙanta ɗan adam a Najeriya, musamman arewacin Najeriya. A saci mutum, a saci mace, a saci tsoho, a saci mai kuɗi, a saci talaka, a saci ɗan makaranta, a saci yarinya, a saci babba, a saci ƙarami, a kai mutum daji, a yi ta dukansa, ana ɗaukan hoto ana dukansa, a saka bindiga ana ƙwanƙwashe masa goshinsa sai ya zubar da jini, yana kuka ko tana kuka suna wayyo Allah. A ƙasar da take wai akwai shugabanci, wai akwai shugaban ƙasa, wai akwai sanatoci, wai akwai 'yan majalisa, wai akwai gwamnoni, wai akwai sojoji, wai akwai 'yan sanda, wai akwai custom, akwai immigration, akwai jami'an tsaro bila adadin, kuma duk suna karɓan albashi. Amma talaka yana cikin bala'i, talaka yana cikin tsoro, attajirin ma mai kuɗi baya cikin aminci. Wannan wani irin mulki ne? Wannan wani irin shugabanci ne? Wannan wani irin jagoranci ne? Wannan wani irin rashin tausayi ne? Wannan wani irin rashin jin ƙai ne? Wannan wani irin gajeren tunani ne? Wannan wani irin rashin kula da haƙƙin ɗan adam ne wannan? A duk duniya a ina ake irin wannan abu? Muna kallo, muna da iko, kuna da jiragen sama na yaƙi, kuna da sojoji mayaƙa, kuna da kayan faɗa, har za ku iya tunkaran wata ƙasa ma ku yi yaƙi da ita. Amma abun mamaki, kun kasa tunkaran 'yan ta'addan cikin ku ku magance su. Ku ba ku magance su ba, kuma ku ba ku yi sulhu da su ba. Wannan ba daidai ba ne. Ya kamata wallahi shugabannin ƙasar nan su ji tsoron Allah, kuma a gaya musu gaskiya, a taimake su. Tunda kuka yadda kuka ce a jefa muku ƙuri'a, kun ga za ku iya ne. Duk wanda ya zo ya ce a jefa masa ƙuri'a, ya ga zai iya ne. Tunda za ka iya, ga fili ga mai doki, ga kuɗinmu a hannunka, ga arzikin ƙasarmu a hannunka, ga sojojinmu a hannunka, ga 'yan sandanmu a hannunka, Ga custom ɗinmu a hannunka, ga sunan a hannunka, amma kuma ƙasa ta gagara zama, ana ta gudun hijira, ana ta gudu. Da ka je ƙasashen nan, wallahi ɗan Najeriya yana gudu, yana fita ya je a kamo shi, a ɗaure shi, a kamo shi, a kaza ɗinsa. Kwanan nan na je ƙasar Nijar, can ƙarshe wajen Algeria, aka na ga wasu tanti-tanti a daji. Sai nake tambayan wasu cikin mutanen Nijar, na ce, "Wannan tantunan fa?" Suka ce, "Ai malam, nan gurin 'yan gudun hijira ne." Na ce, "Kamar 'yan gudun hijira?" "Ai waɗannan duk an kakkamo su ne. Mutane nawa 'yan Najeriya suke shiga ruwa, jirgin ruwa ya nitsar da su, su nitse su halaka a cikin ruwa? Mutane nawa ne za su tsallaka ƙasar kaza, za su ƙasashen Turai ɗin, akwai inda ake tsallaka, da ƙafa ake tsallaka, wallahi namun daji ne suke cinye su. Ku je ku tambayi hanyoyin da ake fita daga Agadas a tafi Libya, a tafi Algeria, a Sahara ce iya ganinka. Satuttuka za ka yi kana buga tafiya, ba bishiya ko ɗaya, ba tsuntsu, yashi ne kawai. Da haka idan mutum ya faɗi, ƙishirwa ya kashe shi, faɗuwa zai ya mutu. A nan kawai za a barka, yashi zai ma kabari. Wallahi sai dai ka rinka ganin ƙwarangal ƙwarangal na ɗan adam ya faɗi ya mutu, ƙishirwa ta kashe shi ko ya ɓata. Mota guda ma tana iya ɓata, ai ta neman ta, ita yawo a cikin sahara tun mai yana saura har mai ya ƙare. In mai ya ƙare, ruwan cikin su ma man su ne, shi ma ya ƙare, duk su faɗi su mutu gaba ɗaya. Me suka tafi? Sun tafi neman wani abu. Ka duba yanzu misalin ƙasar Libya fa. Libya fa ƙasa ce da an ci ta da yaƙi, an yi yaƙi, an kashe Gaddafi, an zubar da jini, ana ta halakar da mutane. Amma wallahi har yanzu 'yan Najeriya ba su zo zuwa ƙasar Libya suna neman arziki ba. Suna wanki, suna guga, suna noma, suna shara, suna share titi, suna aikin wahala, suna neman abin da za su ci. Amma sun kwammace in sun buga abin da suka samu ya fi abin da za su samu a nan. Me yasa ba za mu inganta ƙasar mu, mu ma a rinka shigowa ba? Mu mutane nawa ne suke shigo mana daga wata ƙasa? Baƙi nawa ne suke zuwa? Ba su, saboda me? Kasuwancin mu ya lalace, babu tsaro, ana cikin firgici da tsoro. Suna nan bila adadin. Kuma yanzu inda za ka je ƙasar Libya nan ka ji labarin yadda suke wa baƙin mutum, labarin bai da daɗi. Wulaƙanci 10 da 100 malam. Su sun sani, suna kallo na, suna ji na. Yanzu ne za su kashe ka. Baƙi fa cewa suke abd. Balarabe sai ganka ya ce kalb, ya kalb, ya kare. Ko baka isa ka mai magana ba. Duk ɗan Afirka ba a nan. Yanzu har wani balarabe dan yana nan Afirka yana da wata wadata, ya ganka ya ce kai kare ne, kuma kana zaune a ƙasarsa. Ko ya dake ka, ko ya harbe ka, ya kashe ka, ya kashe banza. Ko kwanan nan a ƙasar Nijar, a wani gari, wani jiha daga cikin jihohi, ana ban labari wani ɗan Chadi ne ya samu wata 'yan Najeriya ya mata yankan rago ya yanka ta. Ita ma ta tafi ne gudun yawon hijira, ba uwa ba uba, ta tafi neman kuɗi. Wani abu ya je haɗa ta da su, suka kashe ta a banza. Ba mu da kima. In mun je wasu ƙasashe mu ne maroƙa, mu ne 'yan baranda, mu ne 'yan roƙo, mu ne 'yan aikin wahala. Ga fetur muna da shi a ƙasa, ba mu tone shi ba har yanzu. Ga ruwa yana ta ambaliya a cikin garurukanmu da tekunanmu. Ga ƙasar noma, ga manya-manyan kasuwanni, ga kaza, ga kaza, amma mun rasa tsari, mun rasa shugabanci na ƙwarai da jagorancin ƙwarai. Dole ne a gaya wa jagororin nan, wallahi su ji tsoron Allah. Ku inganta mana ƙasarmu, ku yi haƙuri da satan, ya isa haka, ku taimake mu wallahi. Wutar lantarki ta gagari mutane, asibiti ya gagari mutane, ba wuta, wuta babu wuta, wuta da an gama da ita a duniya, wa ke maganar wutar lantarki? Wuta fa da zaka kunna babu, ruwan sha babu, a baka ma ka biya kuɗi ma babu. Kuma ga wutan muna da ita ma, har ma muna sayowa da wasu ƙasashe, wanda yanzu an ci gaba ma, jihohi ma suna iya yin wutar su. Yanzu nan jihar Gombe in ta ga dama za ta iya yin wutanta, ba sai ta dogara da wutar federal ba. Yanzu a nan cikin jihohin nan namu a kudu akwai wani dan ma'aikaci ne yana aikin kamfani, ya ce, "Malam, ai duk kamfanoni sun koma jihar kudu, jihohin nan na kudu." Wai wata a jiha daga cikin jihohin nan na kudu. Ya ce, "Wallahi malam, ina zaune sai da aka shekara 2 wuta bata motsa ba, shekara 2 kar."
Kuma a Najeriya ne. Su 'yan kudu ne sun gyara jihar su. Mu ku 'yan arewan mu sai gaba siyasa, sai handama da satar kuɗi kurin. Wallahi tallahi, a jihohinmu na kudu akwai wanda sun yi wutar lantarki su ba su buƙatar wutan kowa. Kai, akwai wanda jihar gaba ɗaya sola suka mata, sola da sola suke rayuwa mai ƙarfi. Duk kamfanonin nan sun tashi. Bari buga muku misali da jiha ta Kano da na taho daga can. Ku shiga duk rukunin masana'antu a Kano, ku je Challawa, ɗaya ne daga cikin rukunin masana'antu. Ku je ku ga manya-manyan masana'antu da aka rufe su. Wata masana'antar ta kusa rabin garin nan wallahi, amma an rufe ta, an sassara injinan, an yi gwangwan da su, wanda za a sayar an sayar. Me yasa? Ba wuta. Ku je Bompai a Kano, rukuni ne na masana'antu. Duk kamfanonin majority duk sun gudu. Yanzu kamfanin da zaka ce suna yi suma a wahalce shine small scale industries, yan ƙananan masana'antu masu yin roba ta shan ruwa, masu yin kofin roba, irin waɗannan da irin cokali da irin roban shan ruwa, yan ƙananan abubuwa su ne suke kawai function. Duk yawanci manya-manyan masana'antu a arewa duk sun gudu. Me yasa? Ba ku da wuta, ba ku da wuta, ba ku kuma nemi wutan ba, ba ku shirya ku same ta ba. Yana daga cikin shugabanci mai kyau shine inganta rayuwar ɗan adam, a kyautata wa ɗan adam rayuwarsa. Yau idan aka kawo kamfanoni, yaranmu za su samu aiki, za mu samu hada-hadar kuɗi, za su rinka juyawa shige da fice, mutane za su samu alheri, su ta gina gidaje, su ci abinci mai kyau, masu ƙara aure ma duk su ƙara, ko ba haka bane ba? Duk an samu wadata da rufin asiri. Ka je ka samu nama mai kyau, ka gadara, ka zauna, ka ce a yanka ma iya cin ka tashi ka tafi, saboda akwai kuɗi. To babu. Ka gaya mun wani kamfani ne zai zo, wani ɗan China ne, wani ɗan India ne, wani ɗan Ingila ne, wani ɗan Misira ne, wani ɗan Dubai ne, wani ɗan kaza ne zai zo ya kamfani a ƙasar ka? Waye zai zo a arewacin Najeriya ya ce zo zai kada ya kafa kamfani? Wallahi muna magana da wasu manyan mutane a wasu ƙasashe, suna cewa muna son ƙasar ku Najeriya, akwai mutane a Najeriya, akwai business a Najeriya, amma your problem shine ba ku da tsaro, ba ku da wuta. Ina faɗin wannan ne Allah ya sa kunnen shugabannin nan su ji. Abin mamaki, kun kasa gyara wutar lantarki a Najeriya. Wallahi tallahi, idan federal government ba za ta iya ba, jihohi su gyara mana wuta kurin. Wallahi akan wutar lantarki, in aka gyara wutar lantarki, wallahi za a kori talauci wajen 60 bisa 100, saboda za a investment, kamfanoni za su yi ta aiki. Ko yanzu ko kamfanin man gyaɗa ne da kai, kana buƙatar wutar lantarki. Injin niƙa mai wando yana buƙatar lantarki, injin kaza yana buƙatar lantarki, mace mai da take gida take kankara tana buƙatar lantarki. Ba abin da ba a buƙatar lantarki, rayuwa sai da lantarki. Amma abin mamaki, saboda lalacewa, wai a ƙasar nan wai ka ji fadar shugaban ƙasa take cewa tana sanar da mutane fa za ta yi sola ita ma. Zance ya ƙare. Gaban aya ta gaba kai kuma.
ألم تروا أن الله سخر لكم ما في السماوات وما في الأرض وأسبغ عليكم نعمه ظاهرة وباطنة ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ولا هدى ولا كتاب منير.
Allah ya ci gaba da bayani bayan kisan Luqman alayhi salam, ko bawan Allah, muna neman Allah ya masa rahama ya ji kansa. Alam tara anna Allah sakhkhara lakum ma fis samawati wa ma fil ardi. Alam tara, afwan, anna Allah sakhkhara lakum ma fis samawati wa ma fil ardi. Wannan aya Allah tabaraka ta'ala yana magana ne ga waɗannan mushrikai waɗanda istahabbu al'ama 'ala al-huda, wanda suka fifita makanta akan shiriya, sannan kuma suka sayi barna suka watsar da shiriya. Yace ba ku gani ba, Allah Tabaraka wa ta'ala ya hore muku abin da ke cikin sammai, ya hore muku abin da ke cikin ƙasai. Zan yi muku bayanin horewa cikin sammai da horewa cikin ƙasai insha Allah. Kalmar sakhara daga at-taskhiru ne. At-taskhiru yana nufin at-tadlilu wat-taklifu. Allah ya hore muku, ya sauƙaƙa muku, ya baku. Sakhara fulanun fulanan taskhiran, kamar yadda Balarabe ke cewa idza kallafahu amalan bila ujratin. Yayin da ka ɗora wa wani aiki ba tare da an biya ba, to wannan ana nufin taskhir kenan. Kamar yadda ayat tana nufin al-idadu wat-tahyi'atu lima yuradu al-intifa'u bihi. An shirya maka, an tanadar maka abin da zaka amfana da shi, ba sai ka biya ba. Ba Allah ya hore muku a cikin sammai ba abin da za ku amfana ba sai kun biya ba? Ba Allah ya hore muku a cikin ƙasai ba abin da ke cikin ƙasa ba sai kun biya ba? Don ku yi amfani, limanafi'ukum wa limaslahatikum, da maslahanku a cikin sammai da cikin ƙasai. Ga rana Allah ya baku. Yanzu jama'a, kun san amfanin rana? Kun san amfanin rana akan noma kawai? Amfanin rana akan rayuwar ɗan adam, amfanin rana akan rayuwar dabbobi, amfanin rana akan rayuwar mutane gaba ɗaya. Wannan ranan da kuke gani da Allah ya saukar da ita, ba iya haskenta ba ne kaɗai, tana da amfani a gangan jikin ɗan adam. Har ma ta kai ga ɗan adam yakan iya zuwa asibiti a ce da shi zamanka a inuwa ya yi yawa, shi yasa ciwo kaza i kama ka, ka rinka fita kana shan rana. Ashe tana da amfani. Duk wanda yake zama kullum AC, office AC, a gida AC, kullum cikin inuwa, baya fita rana tana dukansa, ai bai da lafiya. Na sha faɗa ina maimaitawa, yau da za ku duba analysis, wallahi azimu malam, mutanen ƙauye nesa ba kusa ba a yanzu sun fi mutanen birni lafiya. Ku bincika ku gani. Saboda mutumin ƙauye na farko gidansa ma a cikin rana yake, kasuwarsa a cikin rana take, gonarsa sai ya je rana. Shi ko mutumin birni ya saka ya gina katon gida, in zai shiga tun daga garejin motarsa inuwa ne, har ya shiga ɗakinsa cikin inuwa ne. In ana ruwan sama ba ban san ana ruwa ba, wala ban san ana ruwa ba, ko ƙarar ruwan sama ba sa ji. Yana fitowa daga gidansa ya shiga garejin mota, daga garejin mota ya shiga mota, yana shiga mota cikin inuwa an kunna masa AC. Yana fita daga mota ya shiga ofis, ofis ɗin nan sanyi ne kamar kankara, a nan zai yi ne. Daga fitowa daga nan ya daɗa dawowa mota, daga nan ya koma gida. Haka rayuwar suke up and down, baya fita cikin rana. To za a zo lokacin da wani ciwo zai kama shi, likita zai ce ka rinka fita rana. Wannan misali ne guda ɗaya na gaya muku. Amma kai da yake Allah ya taimake ka ba ƙauye ne, kai ranar ta dake ka har ma ka shiga uku, ka ma fara bushewa. Kai kuma ya ce ka ɗan koma inuwa ka ɗan sha sanyi. Miskini, shi yasa da ka je gurin da yake akwai fanka ai ka fara ƙauyenci, ko ka fara yaye baki ka ce Alhaji ƙara mana esin nan a mota, saboda bakon esin ne baka saba ba ai. Ina fata ana fahimta. To kowa da irin yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi. Yanzu idan ka duba nau'in abinci, abinciccikan da ake ci na ƙauye sun fi lafiya. Kaga zogalai babu hannun bature a ciki, ba wata ƙwayar bature da aka sa a ciki. Kaga alayyahun ƙauye da aka noma shi, kaga yaku wannan, kaga gyaɗa, kaga masara, kaga kaza, waɗannan abubuwan amfani, kaga kanya, kaga ɗinya, kaga rake, kaga ƴan abubuwan nan da kuke gani ana amfani da su, suna amfani a jikin ɗan adam fiye da yadda kuke tsammani. Wani wallahi tallahi sai ya ce shekara bai ga zogale ba. Ka je ka tambayi likitoci su maka bayani amfanin zogale da tsamiya a jikin mutum. Kai ko ga tsamiya nan har da ta banza a garin ku. Dan Allah akwai wanda ya taba shuka tsamiya a cikin ku a gonarsa? Tambayar ku nake yi. Allah ya hore muku abubuwa a sama, Allah ya hore muku abubuwa a ƙasa, amma ba ku ma sani ba. Ga kuka, wa ma adrakum ma kuka. Ai an san kuka ko? Ko kun san me ake nufi da kuka? Wannan miyar kuka da kike ji, bishiyar kuka. Wani ya ce tab, ai kuka tana da daraja, Allah ma ya yi bayanin ta cikin Alkur'ani. Aka ce malam a ina? Ya ce wa tarakuka qa'ima. Dan banza mai wa'azin turmi kenan. Mutanen ƙauye ya tara yana musu wa'azi, wai yana bayani akan muhimmancin miyar kuka. Wai gashi Allah ma, mutanen ku ƙauye ku gode wa Allah, Allah ya ambaci miyar kuka a Alkur'ani, wa tarakuka qa'ima. Amma ba haka ba ne, wannan karatun yan turmi ne. Masana suna ba da labari, ku yi haƙuri don ku gane kuna cikin ni'ima wallahi. Idan ka ji bayanai akan wasu alkhairan da suke cikin gidajenmu da ƙauyukanmu da gonakinmu, wallahi sai ka ji kamar ma ka dawo ƙauyen da zama. Yanzu kaga kuka ɗin nan, tun daga ganyenta da 'ya'yanta da wannan ƙwallin farin da 'ya'yan da ke cikin ƙwallin da sassaƙenta da jijiyarta da fatar jikinta, ganyenta kan ba sai na muku sharhi ba, dan duk shi kuka ci kuka girma. Do Allah ina so in tambaye ku, akwai wanda ya taba cin wai miyar kuka an je an kai shi asibiti wai kuka ta bata mai ciki? A'a. Sai dai in cikin ka ya ɓaci a ce ka je ka jiga kuka ka sha. Kuka akwai albarka. Kuma ku duba wani abin da Allah ya mana. Kun taba ganin wani mai gona da ya je ya ɗauki bishiyan kuka yana shukawa? Allah ne yake shuka kayansa. Kuma ku duba malam, ni dai yau tun da na tashi a iya 'yan shekaruna da wanda suke gaba da ni, kai da iyayena da kakannina, duk akan miyar kuka suka tashi, amma kukokin nan ba su ƙare ba har yau. Wai wannan fikihun ba ku fahimce shi ba kai? Ai saka eh? To ka gani ga masana kukan maciyanta sun ce bincike ma ya nuna can miyar kuka yana ƙara wa yara ilimi. Shi yasa wallahi idan ba ƙauye ya maka tsaraba ko bai kawo maka kuka ba, inda bai kawo ma komai ba, inda ya kawo maka kuka ya kamata ka sara masa ka buga, saboda ya zo da abin kirki. Wannan duka wani abu ne na ni'ima da Allah tabaraka ta'ala ya bari, yana da amfani. Wani mutum yake cewa a ƙauyensu, wai ya ga wasu turawa sun zo, abun mamaki, sai su ce ina bishiyar kuka a nuna musu, sai su saye ta. In suka saye ta kudu sai su ce a sare ta, su ɗebi abin da za su ɗiba a jikinta, sai su ce a sare ta. In aka sare ta a yi gunduwa da ita, kudu sai su bunka mata wuta. Ka duba mugunta, saboda sun san alheri da albarkan da ke ciki. Kuma bincike ya nuna cewa da yawa daga cikin cututtukan da suke damun ku, abin da yake maganin su shine wannan kuka ɗin, ba kuma sani ba. Tsabar kaɗa miyar kuka kawai yana magance larurori masu tarin yawa. Shi yasa an ga ka ga kanan malam kamar ka shekara 2000. Allah ya mana afuwa, Allah ya samu dace. Mu gode wa Allah akan duk ni'imomin da Ubangiji ya mana, duk talaucin da muke ciki. Amma abin da muke buƙata, kyakkyawan shugabanci. Yanzu fa ko a Najeriya binciken da aka yi, daidai da ƙasar mu fa, kun ga ƙasa ɗin da muke takawa, billahi azimu a kudancin Najeriya akwai inda wallahi inda za a ba su kuɗi, su ba da kuɗi a ɗebi ƙasar da muke da ita muke takawa a kai musu a can, wallahi wallahi suna so. Ni da kaina na je wani ɓangare a kudancin Najeriya nan, titi ne ake musu, gaba ɗaya garin, ƙasar garin ba za ta iya ɗaukan kwalta ba. Ka san me ake? Sai an je an ɗebo ƙasa a wata nisan duniya can boda su da arewa, haka motoci suke ɗauko su dila dila, a yi ta ɗebo ƙasar da kuma duwatsu da ake zuwa ana markaɗewa, sai an zuba wannan duwatsun shine za a zuba kwalta, wallahi titi ya hau kai. Amma mu yanzu in gaya maka haka za a share ƙasa, ana sharewa kawai a zuba kwalta, kuma lafiya lau za ta zauna. Ni'imomi Allah ya ba mu masu tarin yawa, ba mu sani ba. Duba ruwan rijiya, akwai inda duk tonan da zaka yi, inda daga nan zaka je ƙarshen ƙasa, wallahi a garin ba za ka samu ruwa ba. Amma ku duba yadda Allah ya ba mu ruwa. Ku duba bohol, sai ka tona bohol kana shan ruwa, ka shekara 10 kana shan ruwan bohol ba taɓa tsayawa ba. Farin ruwa lafiyayye mai kyau.
Wa asbagha alaikum ni'amahu zahiratan wa batina. Allah ya zubo muku ni'imominsa na zahiri da na baɗini. A wata ƙira'ar, wa asbagha alaikum ni'amatan bil ifradi. Allah ya ba ku ni'imomi masu tarewa ko ni'ima na fili da na ɓoye. Akwai ni'imomin da kun san su, akwai ni'imomin da ba ku san su ba. Yanzu mu a Najeriya, malam, Allah ya ba mu ruwa, Allah ya ba mu rana, Allah ya ba mu iska, Allah ya ba mu iskar gas, Allah ya ba mu fetur, Allah ya ba mu zinari, Allah ya ba mu azurfa, Allah ya ba mu kaza. Malam, duk abubuwan da ake nema na arzikin ƙasa, wallahi malam, a jihohinmu a arewa ɗin nan duk muna da shi. Su sun sani. Me yasa suke ta kawo mana kafan zuƙa, suke so su sabbaba mana yaƙi? Ai arzikin da muke da shi ne, daƙiƙancinmu da rashin wayewarmu ba mu kai mu fara tonowa ba. Su ka suna can tun daga Amerika, daga Ingila, suna da na'urar da za su gane a arewacin Najeriya, a Kano akwai tattalin arziki a cikin ƙasa, ba su tona ba, a Jigawa ma akwai, a Bauchi ma akwai, a Kebbi ma akwai, a Sokoto ma akwai, a Gombe ma akwai, a kaza ma akwai. Wallahi, wallahi, inda za a bawa masanin ainihin wato tattalin arzikin ƙasa da yake cikin ƙasa ya zauna akan kujerar nan, zai muku bayani iya jihar Gombe kaɗai arzikin da take da shi a cikin ƙasa ta isa ta riƙe Najeriya gaba ɗaya. Tono idan za a tono, har yanzu akwai abin da ba a tona ba, amma fara tonansa ba, amma san da shi ba. Kawai an zo an dasa mana 'yan ta'adda, sai a je a yi ta tonon wani abu. Duk inda ka ga ana a ta'addanci, ana kashe mutane, to akwai wani abu na arzikin ƙasa da ake ɗiba a ciki. Saboda mu 'yan bokon mu, bokon su bai kai su je su gano ba, ko kuma gwamnatin mu wayonta bai kai ta je ta gano ba. Yanzu fa sai wani ɗan ƙasar waje, ko wani ɗan China, ko wani ɗan kaza, ko wani ɗan Faransa, ko wani ɗan kaza ya shigo ƙasar mu fa, ya shiga dajijjikan mu fa, shi ya fi mu wayo da zai gane arzikin da ke cikin ƙasa. Su yi ta tonon ƙasa, suna ɗiban arziki suna fita da shi. Kai baka isa kai magana ba, ko baka isa ka je wurin ba. Wani abu ne wanda yake na zahiri, ba fa ana maganar fetur ba. Fetur ɗin yana nan a banza, tonansa ma ba mu tono shi ba. Da yawa a cikin jihohinmu na arewan nan duk muna da shi, amma mun rasa suwaye shugabannin da za su wuce mana gaba a tono mana wannan man, mu ma mu huta da wulaƙancin da ake mana. Kenan ba a cikin talauci Allah ya bar mu ba. Ya ba mu ruwa, ya ba mu ƙasar noma, ya ba mu fetur, akwai zinari a ƙasar nan, akwai azurfa a ƙasar nan, akwai uranium a ƙasar nan, akwai kaza, akwai kaza a ƙasar nan. Wani bincike yake ce mini tun daga Bauchi, tun daga Bauchi har zuwa Chadi, a ƙarƙashin ƙasar nan, tun daga jihar Bauchi ya yi gabar har ka kai ga Chadi, duk gaba ɗaya arziki ne a cikin ƙarƙashin ƙasar nan masu yawan gaske da ba za su lissafu ba. Amma ba mamaki gwamnan Bauchin ma ya yi kamfen ɗinsa ya yi ya gama bai ma san da arzikin ba. Ko kuma ya sani ya ji labari wasu ne suke tona. Ina faɗin wannan ne saboda samarinmu matasa 'yan boko, ku fito ku yi karatun bokon nan da sunan Allah da bismillah. Najeriya akwai alheri a cikinta, Najeriya akwai arziki a cikinta, Najeriya akwai albarka a cikinta. Me muke buƙata? Tsayayyen shugabanci na gaskiya da gaskiya kawai. Ba mutanen da abin da yake gabansu kawai shine aljihunsu ba, ba mutanen da ba su da kishi ba, ba mutanen da al'ummarsu ne a gabansu ba. Muna so mu samu canji, mu samu sauyi, matasa marasa tsoro, waɗanda za su yi tunani mai kyau. Amma wallahi muna cikin arziki, kuma Allah ya ba mu. Sai dai kawai wataƙila wasu sun fi mu wayo, su kuma za su zo su ɗebe. Shi yasa kullum suna gayyato mana bala'i da fitina, su shigo cikinmu, su ƙirƙiri rikicin da babu shi a cikinmu, su ce akwai, saboda su samu gindin zama, su tada mana hankali, su shiga dajikanmu suna ɗiba, suna fita da helicopter da jirage na sama da daddare. Mu kuma muna can muna ihu muna wayyo Allah ana kashe mu. Allah shiryar da mu, Allah sa shugabanninmu su gane. Wa asbagha alaikum ni'amahu zahiratan wa batina. Ubangiji tabaraka ta'ala ya sauƙaƙa muku kuma ya zuba muku ni'imominsa na zahiri da kuma na baɗini, na ɓoye da na bayyane. Kalmar asbaga ana nufin atamma, Asbaga tana nufin akmala alaikum ni'amahu, ya kammala muku, ya cika muku ni'imominsa na baɗini da na fili, duk abin da za a iya amfanuwa da shi, kuma abin da za a iya samun more rayuwa da shi. Wa minan nasi man yujadilu fillahi bighairi ilmin wala hudan wala kitabin munir. Daga cikin mutane akwai waɗanda suke yin jayayya fillahi, a cikin lamarin Ubangiji tabaraka ta'ala, ba da ilimi ba, ba da kuma shari'a ba, ba da kuma littafi wanda yake mai haskakawa ba. Bighairi ilmin, wannan hal ne min alfa'ili a cikin kan yujadilu, wala kitabin murid, kuma bighairi wahyin yuniru aqlahu wa qalbahu. Mutum ya zo yana yin jayayya da musu ba tare da wahayi da zai haskaka masa hankalinsa da zuciyarsa ba, ko kuma ya buɗe masa sabilin rashadi, hanya ta shirya ba. Ya ku yan uwana musulmi, waɗannan ayoyi lalle suna mana nuni akan ni'imomi da Allah tabaraka ta'ala ya mana, da arziki da Ubangiji tabaraka ta'ala ya mana, kuma mun gode masa. Muna fatan Allah madaukin sarki ya ba mu abin da za mu ci, ya ba mu abin da za mu sha, ya ba mu abin da za mu rayu, kuma ya ba mu shugabanci na ƙwarai, ya ba mu jagoranci na ƙwarai, ya sa aljanna makomar mu. Abin da muka faɗa na daidai, Allah ya sa mu cika da imani. Wanda muka yi kuskure ko tuntuɓa harshe, muna neman afuwar Allah subhanahu wataala. Wa bi hadzal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la